An samu jinkiri na masu aikin ceto wajen kai ɗauki a gobara da ta kashe jarirai guda 14 a Pakistan, a cewar wasu iyayen yara. Hukumomi a Nepal sun ce sun rasa hanyar sadarwa da masu yawon buɗe ido 384, ciki har da 'yan ƙasashen waje 291, bayan ambaliyar ruwa a arewacin ƙasar. Hukumomi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ba da umarnin dakatar da ayyukan jami'o'in gwamnati da ke yankunan da ƙungiyar 'yan tawaye na 'yan Ventura ke da iko da su a gabashin ƙasar. Hukumomi a Nepal sun ce sun rasa hanyar sadarwa da masu yawon buɗe ido 384, ciki har da 'yan ƙasashen waje 291, bayan ambaliyar ruwa a arewacin ƙasar kusa da kan iyaka da Tibet, a cewar hukumar yawon buɗe ido. Ambaliyar ta afku a Syabrubesi da kuma wasu yankunan da matafiya ke yawan zuwa don yin ibadar Hindu. Hotunan bidiyo da 'yan sanda suka fitar sun nuna ambaliyar ruwan tana ratsawa ta cikin kogi tare da share gidaje. Kawo yanzu an ba da rahoton cewa mutane guda 19 suka mutu, yayin da wasu sama da 300 ba a ji ɗuriyarsu ba. A Pakistan, iyaye da suka rasa jariransu a gobara da ta tashi a sashen kula da haihuwa, inda jarirai guda 14 suka mutu a asibitin da ke a Islamabad, sun nuna takaicinsu game da jinkirin da aka samu kafin kawo ɗauki. Sami Muhammad na daga cikin waɗanda ke da jariran da wutar gobarar ta cinye.
3 दिन से था, कैसे कह सकते हैं कि जल के बच्चे, एक बंदा और नहीं जला।
Ina da ɗa mai kwanaki 3 da ya mutu. Kafin wutar ta yi nisa da za a iya ceton jariran, amma masu aikin ceton suka yi jinkiri. Sannan da suka zo, sai suka fara ceton manya a maimakon jariran. Me yasa haka? Me yasa haka? Gobarar ta tashi ne dai a asubahin wannan Laraba a cikin ɗakin haihuwa mai ɗauke da jarirai guda 16 da ke a Islamabad, sakamakon lalacewar na'urar sanyaya ɗaki. Firaministan ƙasar Pakistan Shehbaz Sharif tuni da ya ba da umarnin a gudanar da bincike domin gano musabbabin gobarar. To, labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar China Xi Jinping zai kai ziyara zuwa Kyrgyzstan a ranar Lahadi domin halarta taron koli na yankin. Kana ya ziyarci ƙasar Masar daga bisani. A cewar ma'aikatar harkokin wajen China a cikin wata sanarwa da ta fitar. A lokacin rangadin nasa, wanda zai ci gaba har zuwa rana kwanaki 3 ga watan Satumba, Xi zai halarci taron kolin ƙungiyar haɗin gwiwa na Shanghai SCO na shekara a Bishkek, babban birnin ƙasar Kazakhstan. Ƙasar China na taka muhimmiyar rawa a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ta ninka cinikin makamashi da take yi da saka jari, sannan kuma ta kasance jigo wajen neman hanyoyin warware rigingimun da ake fama da su a yankin. Hukumomi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ba da umarnin dakatar da ayyukan jami'o'in gwamnati da ke yankunan da ƙungiyar 'yan tawaye na 'yan Ventura ke da iko da su a gabashin ƙasar, bayan sun yi Allah wadai da naɗin da 'yan tawayen suka yi wa wasu malaman ba bisa ƙa'ida ba. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta shafe sama da shekaru 30 tana fama da rikici. Ƙungiyar 'yan Ventura mai ɗauke da makamai na adawa da gwamnatin wacce ake ganin ita ce abokiyar gabata mafi girma. Ta ƙwace yankuna masu yawa a lardunan arewaci da kudancin Kivu tun daga shekara ta 2021 da kuma manyan birane na waɗannan larduna da suka hada da Goma da kuma Bukavu. To, labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To, an gaishe da Abdulrahman Hassan da ya fassara ya kuma karanto labaran.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu muna tafe da rahoto kan yadda a yau ake bikin ranar Hausa ta duniya a daidai lokacin da harshen Hausa ke taka muhimmiyar rawa wajen sadarwa a yankunan arewacin Najeriya. Muna kuma tafe da shirin mata da shirin darasin rayuwa har ma da na ra'ayin matasa. Amma yanzu bara mu ɗauko tushen rahotannin namu daga batun tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Inda duk da ƙaruwar kuɗaɗen shiga na jihohin ƙasar, rahoton Budget IT ya ce babu manyan ayyukan raya ƙasa da ake gani. Rahoton ya ce an kashe kuɗaɗen ne galibi wajen albashi da gudanar da harkokin gwamnati, yayin da sama da naira biliyan 500 aka kashe kan tafiye-tafiyen gwamnoni da bukatun ofis. Wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Ya zuwa yanzu dai ana kallon karuwar sayan tikitin jirgi zuwa Dubai da birnin London da Umara a ɓangaren gwamnoni da iyalai da jami'an yin mulki na jihohin tarayyar Najeriya. Albarkaci na karuwar kuɗin shigar da ke cikin jihohi na ƙasar. Sama da naira miliyan 500,000 ne dai aka ɓadda a watanni guda shida na farko na shekarar bana a cikin wasu jihohin tarayyar Najeriya 31 domin zirga-zirga da kila ma mashahar 'yan mulki da ke faɗin suna yi domin inganta rayuwa da kila ma neman jari na waje. To sai dai kuma duk da ƙaruwar kuɗin shiga bayan zarar tallafi da ƙaddamar da haraji dai, kaɗan ake gani cikin ayyuka na raya ƙasa a cikin jihohin tarayyar Najeriya a faɗar cibiyar Bajet IT da ke bin diddigin kisan kuɗaɗe na gwamnatoci na ƙasar. Sama da naira tiliyan 15 ne dai alga misali jihohi na ƙasar suka samu a cikin kuɗin shiga na haraji a shekarar ta shuɗe, amma kuma aka ƙare da ayyuka na ƙalilan a cikin jihohin a faɗa ta ƙungiyar. Karewa cikin batu na mulki na jihohi ko bayan gasar da ke da illa gaske ne dai ke zaman tsakiyar annobar a tunanin Ibrahim Jibo da ke zaman tsohon kwamishinan kuɗi da tattalin arziki a Zamfara.
Gasa da suka ɗaukan ma kansu. Ina gwamna a Bauchi, na je gidan gwamnatin Lagos, na ga an so wani alƙali kayan ma in baro gidan, gwamnan zai tambayi gwamnan Lagos ina aka sau wanga, ina aiki, sai ce ya dan kwangila zai bashi wanda ya aikin nan. Tun da gwamnan A ya kashe, gwamnan B zai kashe, gwamnan C zai kashe. To gasa ne tsakanin su. Majallasu sun kasa bibiya ga irin abubuwan da gwamnoni ka yi wanda suka wuce wuri ko ba bisa ka'ida ba. Mahiyawanci gwamnonin nan kasafin kuɗi suke yi na shekara-shekara ba kowa ke aiki da shi ba.
Babban buri cikin batu na tara kuɗaɗe walau a tarayyar ko kuma can cikin jihohi na ƙasar da yi na zaman sauya rayuwar al'umma da suka daɗe cikin halin babu. To sai dai kuma ana shirin ƙare hudun farko a shekarun mulkin tarayyar Najeriya tare da ƙaruwar talauci a cikin tarayyar Najeriya. Ahmad Ilyas Misaude tsohon kwamishina ne a hukumar tara kuɗin shigar tarayyar Najeriya.
Idan ba za a yi ayyukan da zai biya bukatun jama'a ba, a ga canjin rayuwa, kamar ayyukan hanya, kamar ba da ruwa, kamar asibiti, makaranti, ayyukan noma. To kullum ya zama na cewa wa'annan kasafin shi ya fi na ayyukan yau da tafiye-tafiye ne da sayan kayayyakin ofis na rubutu, kwamfuta. Ana iya takaita wannan wanda ba zai shafi al'umma ba kai tsaye, amma wanda kuma zai shafi al'umma idan aka samu naƙasu a kuɗin, shi yasa ake shiga cikin irin wa'annan wahalhalu.
Sabo na tunanin masha'an da na zuwa ne a cikin muhawarar siyasa ta ƙasar bisa batu na zarar tallafin da ya ɗora arziki cikin gidan gwamnoni da kuma talauci a tsakanin al'umma. Muhawarar kuma da ke nuna alamun ƙara raba kai cikin gidan na siyasa. A wani Musa Rafsanjani jigo na cikin ƙungiyar fararen hula ta ƙasar kuma ce cin hanci na zama na kan gaba cikin gazawa da ke faruwa cikin jihohin yanzu.
Ba a ganin aikace-aikacen na ƙasa, kuma su da kansu ba su da wani bayani da za su ba wa 'yan ƙasa na me suke da kuɗaɗen nan. Magana ce ta cin hanci da rashawa, magana ce ta rashin mai da kai wajen ɓangaren kawo aikace-aikace da za su kawo ci gaba.
Har ya zuwa yanzu dai miliyoyi a cikin tarayyar Najeriya na zaman jiran cikin alkawari na shekaru 4 da suka gabata a lokacin da suke shirin komawa rumfar zaɓe. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu da ya muna tarayyar Najeriya, inda a yau Laraba 26 ga watan Agusta ake bikin ranar Hausa ta duniya, daidai lokacin da harshen Hausa ke taka muhimmiyar rawa wajen sadarwa a yankunan arewacin Najeriya masu ɗauke da ƙabilu mabambanta, kamar yadda lamarin yake a jihohi irin su Filato, duk kuwa da ƙalubalen da ke tattare da harshen na Hausa. Wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi ya duba mana yadda harshen Hausa ke haɗa kan al'ummar arewacin Najeriya.
Harshen Hausa dai ya zamanto harshe ne da akasari al'ummar arewacin Najeriya kan yi amfani da shi wajen sadarwa a tsakaninsu, inda jama'a kan yi magana da harshen Hausa ko dai a kasuwanni, ko a wuraren biki, ko ma cibiyoyi na ibada. A don haka ne ma wasu ƙabilu na arewacin Najeriya kan ce harshen Hausa ya zamanto mahaɗa ce ta sadarwa A tsakaninsu. Mr. Mark Amani wani ɗan kabilar Kurama ne da ke jihar Kaduna, ya ce akasari kabilu da ke zama a arewacin Najeriya ba a koyar da su Hausa, haifansu ake da shi.
Dan a yanzu magana da muke da kai a yanzu haka, in ka je wadansu kauyukan wadansu yarurruka, dan na tabbatar ma in ka tara mutum 100, da kyar ka samu mutum 50 da za su zauna su maka magana ta awa ɗaya ba tare da Hausa shiga ba. Zai zama da damuwa, ba zai ma yiwu ba. Mu a wajenmu muna magana nan da Hausa fiye da wadansu ma Hausawa. Saboda haka mu Hausa ba koyonta muke ba.
Al'ummar Hausawa kan yi auratayya tsakaninsu da ƙabilu na arewacin ƙasar. Misali, jihohi kamar Nasarawa da ke arewa maso tsakiyar Najeriya akwai fiye da ƙabilu 25, kuma sukan yi auratayya tsakaninsu da Hausawa. Na zanta da wani yaro Ibrahim Agbo wanda mahaifinsa Alago ne da ke jihar Nasarawa kuma mahaifiyarsa Bahaushiya ce. Kana jin yaren Alago?
Eh, amma ba sosai ba.
To kaɗan yi mun yaren Alago mu ji.
Gashin yo, ka je ka diba ruwa. Galiyo, ka je ka sa kaya.
Kamar za a ce ka je ka ci abinci fa.
Garona.
Mamanka da babanka suna koya maka Turanci ne ko Hausa ko yaren Alago?
Hausa.
To ta ina ne ka samu har ka iya wannan yare, zo ka ci tuwo da shauransu?
In suna fada ina jin su.
A jihohi kamar Filato ma dai akan sami irin wannan zamantakewa inda kabilun jihar kan yi aure tsakaninsu da Hausawa kuma sukan yi sadarwa ne tsakaninsu da harshen Hausa. Mr. Joseph Daban wani ɗan asalin jihar Filato ne.
Kai da yaronka a cikin gidanka kuna zama ko kuma kun je kasuwa ko wani abokinka ya zo maka hira. Kai magana da yare, yaro ya fito da magana da Hausa ko Turanci. Allah shi kan shi ne ya yi mana yare nan. Shi ya sa mu yi shi haka.
To ko ta ina harshen Hausa ya taimaka ta fuskar tattalin arziki? Hajiya Maryam Isa wata fitacciyar 'yar kasuwa ce da ke Jos, jihar Filato.
Muna babban kasuwa ne, so kabilu suna shiga, za ka samu wani ya zo Hausan bai gama nuna ba, to a haka dai za mu fahimci juna. Kasuwan ya fi tafiya saboda Hausan da ake ji. Kasuwan gaba ɗaya Hausan ake yi. An fi jin Hausan, shine yaren da ake magana a fahimci juna tare da shi ake buga kasuwancin da shi.
Ya zuwa yanzu ma dai ana zama irin na fahimta da girmama al'adun juna tsakanin al'ummar Hausawa da ma shauran ƙabilu da sassan ƙasar daban-daban. Abdullahi Maida Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To kada da ya ku sha'afa, kuna shan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na DW. Muna dakon ra'ayoyinku akan waɗannan rahotanni, za mu karanto su nan ba da jimawa ba. Kafin mu ci gaba ga wannan. Tuma da bara mu je jamhuriyar Nijar, inda ma'aikatar samar da ayyukan yi ta ce a kowace shekara ana samun sabbin masu digiri 50,000 da ke cike takardun neman aiki. Amma an kiyasta cewar rashin aikin yi a tsakanin matasa ya kai kusan kaso 23 cikin 100 a ƙasar. Sai dai a yanzu wasu 'yan damfara na amfani da wannan dama wajen farautar matasan da zummar samar musu da aiki a shafukan sada zumunta. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Yakuba Umaru Mai Gizawa.
Yayin da rashin aikin yin ya shafi mata fiye da maza da kaso 25 cikin 100 a kan kaso 12 cikin 100 a jamhuriyar Nijar. Kafofin sada zumunta na zamani sun zama wani dandalin neman aiki na farko ga matasan. Su ma 'yan damfara dandalin ya zame musu wani filin farautar masu tsautsayi. Kuma matasa 'yan mata masu takardar shaidar kammala karatun boko da ma waɗanda ba su da ne tarkon mazambatai ya fi kamawa. Galibi masu damfarai na amfani da tambari wato logo na kamfani domin nasarar jan hankalin wanda suke ƙoƙarin damfarar. Wani lokaci madamfara na fitar da sanarwar neman ma'aikatan da za su riƙa aiki daga gida tare da albashi mai tsoka, kuma sau da yawa ba sa buƙatar wata takardar shaidar kammala karatu. Sannan sai a nemi mutum ya biya kuɗin haɗa takardu da kuɗin horo ko sayan kayan sakawa a jiki na aiki wato uniform, amma da zaran ka aika kuɗin to ba za ka sake jin ɗuriyarsu ba. Shamsiya Kimba da Ramatu Abdullahi na daga cikin matasan da suka taɓa fuskantar irin wannan damfara.
Je venais d'avoir mon diplôme et je cherchais du travail.
Ta ce kwanan nan na kammala karatu ina neman aiki. Wata rana sai na samu saƙon WhatsApp mai tambarin wata ƙungiya mai zaman kanta da na sani. Saƙon ya ce suna buƙatar matasa don yin wani aikin wayar da kan jama'a da albashin jika 180 na sefa ƙarƙashin kwantarat ko kuma kwangilar wata 6.
Sun yi mini intabiyu ta hanyar waya. Bayan kwana 3 sai suka aiko min da saƙon taya murna tare da cewa na yi nasara, sun ɗauke ni aiki. Amma sai na aika musu da jika 30 na sefa a matsayin kuɗin katin ma'aikaci da yunifom. Sai suka aiko min da lamba domin na tura musu kuɗin, na kuma tura musu. Sai dai ranar da ya kamata na fara aikin sai na neme su na rasa, sun kashe wayarsu.
Plus personne ne répondait. Le numéro était éteint.
Ita kuwa Shamsiya cewa ta yi:
J'ai vu une offre sur un statut WhatsApp.
Na ga wani tayin aiki a kan staci na WhatsApp. Ana neman 'yan mata da za su riƙa sayar da tufafi ta hanyar yanar gizo. Yana da albashi mai kyau da kuma kwamishin. Kuma za a riƙa aikin ne ta waya. Matar sai ta ce da ni sai na fara ba da jika 25 na sefa na sayan kayayyakin fara aikin da hotuna. Da na ga ta sha mana kai tana matsawa, sai abin ya ɗaure mini kai, don haka kawai sai na toshe lambarta.
Moi, ça m'a paru bizarre. J'ai alors bloqué son numéro.
Tare da wannan adadi dai na matan mara aiki da ya ninka har sau biyu, wannan matsala na ci gaba da zama wani fanni na farko da ke da rauni a daidai lokacin da ake samun waɗannan alƙawla na ƙarya. Ita kuwa Hadiza Hamma, shugabar mata ta haɗakar ƙungiyoyin ƙwadago masu zaman kansu a Nijar, kira ne ta ga gwamnati tana mai cewa:
L'État doit agir en faisant de l'accessibilité de
Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki ta hanyar ba da fifiko ga ba da damar samun aikin yi, ƙirƙiro da kamfanoni a fannin masana'antu, kasuwanci da noma, ta kama wa matasan nan don su samu su kafa kamfanoni na ƙashin kansu, a kuma sa ido kan kafofin sada zumunta na zamani don kare su.
Sociaux pour sécuriser les jeunes.
Matsalar rashin aikin yi ga matasa dai ta daɗe tana ciwa gwamnatocin ƙasashe da dama tuwo a ƙwarya, tare da alƙawalin kawo ta. Sai dai muddin guraben ayyukan yi ba su da yawa, kafafen sada zumunta na zamani za su ci gaba da zama wata babbar kafa ta 'yan damfara.
Rahoton Yakuba Umaru Mai Gizawa kenan. Idan kuma muka dawo Turai, kamfanin kera motocin Jamus na Volkswagen na ɗaukar ma'aikata kimanin 660,000 a duk faɗin duniya. Amma wasu rahotanni na cewa akwai yiwuwar kamfanin ya rage yawan ma'aikata 100,000 sakamakon barazanar rugujewa wanda kamfanin ke fuskanta. Shin ko kamfanin zai iya sauya tsari don sake farfadowa? Ga dai rahoton da Abdulrahim Hassan ya haɗa mana.
Matakin kamfanin Volkswagen na rufe masana'antun kera motocinsa a Jamus zai zama abu na farko mara daɗi a tarihin kamfanin na tsawon shekaru 89. Masana'antun Volkswagen ɗin suna da ƙarfin ƙera motoci aƙalla miliyan 12 a kowace shekara, amma tsawon shekaru a baya-bayan nan kamfanin ya gaza samar da waɗannan adadi sakamakon raguwar kuɗaɗen shiga. A 2025 ribar kamfanin ya kai ƙasa da kaso 3 cikin 100. Dalili ɗaya da ya fito fili shine rashin kasuwar motocin Latironi kamar yadda aka yi hasashe, sai kuma barazanar China na faɗaɗa kasuwarta a faɗin duniya. Oliver Blume shine shugaban Volkswagen a Jamus.
Wir richten Produkteentwicklung und
Muna daidaita hajarmu tare da haɓaka kasuwanninmu ga abokan cinikayyarmu na kud da kud, kuma muna duba yiwuwar rage yawan aiki da daidaita saka hannun jarinmu. Da